Bismillahir Rahmanir Rahim. Jinin jikina. Babi na 16, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Faris ya nema Muskan ta gaza yi masa, haka ita ma bata nemi komai ba ya gaza yi mata. Faris ya mai da hankali sosai yanzu kan iyalinsa da kuma ibada. Duk wani abu tare suke da Muskan, kullum a gida suna zuba soyayya. Ko ƙwaƙƙwaran motsi Muskan ta yi sai ya tambaye ta lafiya. Kullum kuma cikin sayo mata kayan ƙwalama yake da kwaɗayi. Ya ɗauki son duniya ya ɗora wa cikin da ke jikin Muskan. Duk ran da ya fita sai ya siyo wa yaron kamar su kayan wasa da sauransu. Idan yana haka Muskan kallonsa kawai take yi ita don bata isa ta hana sa ba. Duk abubuwan sun yi yawa da yake saya amma ba hali. Aikinsa ma sai Muskan ta yi da gaske take sa sa zuwa. In ba haka ba shi ya ce a gida zai zauna ya kula da ita da bebinsa. Idan ya yi irin waɗannan maganganun Muskan kan yi dariya ta ce, "Musfar, idan baka fita nema mana kuɗi ba da mai za mu zauna ko da mai za ka ciyar da mu?" Cewa ya ai ina da kuɗin da zan ciyar da ku har zuwa nan da shekara 50. Na yarda, amma duk da haka ka je aiki ko don ka taimaka wa al'umma. Na ƙi ba za ni ba. O'o, ni wayo kike mun. Dibe ki, wai babba da kai zan maka wayo. Da Allah ka tafi. Ba abin da Faris yake so kamar wannan bebin nasa, don haka ya ce ya ji zai rinƙa zuwa wajen aikin sabida bebin shi. Daga nan sai ya jawo ta jikinsa suna ɗan taɓa wasanni da sauransu. Cikin Muskan kullum cikin girma yake don kulawar da yake samu, yanzu cikin ya kai wata 8, ya girma sosai. Ga ta yi jiki ta huru kamar cincin. Kullum cikin tsokanar ta Faris yake akan jikinta idan ya fara, wani sa'in har kuka Muskan take. Ita ba ta so ya ce ta yi jiki da yawa. Cikin na bala'in ba ta wahala ba kaɗan ba. Don irin cikin nan ne mai tsayi, bacci da ƙyar, cin abinci da ƙyar. Wanka komai ma da ƙyar take, ga masifa daga Faris har su Farida ba su tsira ba. Humaira da Farida suna taimaka mata, kusan ma sun tare a gidan da zama, amma ba su tsira ba, Muskan masifa take zazzaga musu. Su dai shiru suke saboda sun san za a rana, shi yasa ba sa kula ta. Faris ya ce su je a yi scanning amma Muskan ta ƙi, ba don yana so ba ya bar ta ta zauna abinta saboda kwanciyar hankalinta shi ne nashi. Watan haihuwa fa ya zo, komai sun shirya, ɗakin yara biyu Faris ya gyara, ɗaya na baby boy, ɗaya na baby girl. Na baby girl mai fentin pink da ƙaton pics na baby, da baby boy kuma fenti blue da ƙaton pics na Spiderman. Kayan wasa da duk wani abu daga Dubai ya yi ordering ɗinsu aka zo aka zuba duk a ɗakunan. Idan ka ga ɗakunan ba abin ka sace ba don tsabar kyau. Muskan ta yi farin cikin yacce Faris ya tsara wa bebinta ɗaki, duk da bata san mai za ta haifa ba amma ta ji daɗin ganin ɗakuna biyu. Yau Friday da dare misalin ƙarfe 10 Muskan na kwance bisa ƙirjin Faris. Ta zaga hannayenta a cikinsa tana ta wasa da cikin nasa da kuma back ɗinsa. Ta yi shiru ba ta magana, shi ma Faris kusan haka ne. Gashin kanta mai santsi yake wasa da shi shi ma. Murƙuse-murƙuse take wani lokaci can bayanta ya amsa, wani irin azababben ciwon mara da baya ne ya sauko mata. Ah, bayana, mara na, Musfar, wayyo zan mutu, Momi wayyo, tana ta ihu. A kiɗime Faris ya sauko kan gadon ya ɗago ta tare da hugging ɗinta tightly a jikinta ya ce, "Baby, ba za ki mutu ba, ki daina faɗar haka, ina tare da ke." Da sauri ya ajiye ta ya nufi hanyar waje, ɗakin su Farida ya je ya soma ƙwanƙwasawa. Wa ke knocking? Ku fito mana. Suna jin haka suka fito a kiɗime su ma ɗakin nasu suka nufa, sun tarar da Muskan duk ta galabaita sai gumi take haɗawa. Ba ɓata lokaci Farida ta ɗau kayan haihuwa suka cincime ta suka fita. A mota suka sa ta, Faris da ƙyar yake jin zai iya driving, sai da Faris ta ce ya zama mutum mana kada ya karaya. Maganar Farida ya bi suka kama hanyar asibiti. Farida da Humaira a baya riƙe da Muskan sai sannu suke jira mata. Sun isa National Hospital da ke Abuja, nan da nan nurses suka karɓi Muskan suka yi hanyar labour room da ita. Hannun Faris sarƙe da na Muskan suka je har labour room, sai da nurses ɗin suka yi da gaske Faris ya fita a ɗakin ba don ya so ba hakan ma. Yana fita ya samu su Farida zaune kowa ya yi jugum-jugum. Farida na ganin sa ta ce, "Brother, na kira su mom na faɗa musu, ga su nan zuwa yanzu." Kansa ya kwantar a jikin Farida bai yi magana ba. Farida na ganin haka ta soma bubbuga bayansa tana kwantar masa da hankali. Su mom na isa asibitin reception suka wuce, a can suka tarar da su Faris. A guje wajen ta hugging ɗinta ya yi wiwi kamar ƙaramin yaro yake kuka ya ce, "Mom, baby boy, please ki faɗa wa dakta kar baby boy ta mutu, idan ta mutu mom ni ma mutuwa zan yi." Mom ta sa yatsanta a bakinsa ta ce, "Stop saying that. Ya kake abu kamar ba namiji ba, ka daina ka ji ko?"
Hawayensa Dad ya shiga share masa da yatsansa, sai da ya gama ya ja sa zuwa jikinsa, wani kujera ya samu suka zauna. Dad ya dube sa ya ce, "Son, ban san ka da haka ba, kai jarumi ne fa." Bayan wasu awanni, kusan awa 3, Muskan na labour room tana ta fama, duk ta galabaita iya galabaita, tana fita hayyacinta. Tana awa na huɗun ne, wanda ya yi daidai ƙarfe 3 na dare, ta yi wani irin nishi sai ga kan santalelen ɗanta. Nurses na karɓa ta sake nishi sai wani kan baby. Ba su gama da wancan ba sai ga kan wata 'ya mace ta fito. Wai Shafi'u. Wani irin wahalallen ajiyar zuciya ta sauke. Nurse ɗin kuma take suka yanke cibiya suka yi abin da ya kamata. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya su, nan aka wuce restroom da su. Wato abin da na fahimta, duk labarin da za a ba a ƙarshen labarin 'yan uku ake haihuwa. Ƙarshen labari dai 'yan uku, 'yan uku, 'yan uku. Yanzu ma an daina sanya yayin 'yan biyun, yanzu 'yan uku. Kuma sai a ce mutum shi ya yi naƙudar su. Fi sabilillahi. A rinƙa rage ma na baya mana. Wata nurse ce ta fito ta samu su Faris sai zirga-zirga yake a ƙofar reception ɗin. Ta yi gyaran maƙogwaro, duk suka maido hankalinsu gare ta. Ta ce, "Ku ne iyayen mara lafiyar da take ciki ko?" "Eh, mu ne," in ji Dad. Da sauri Faris ya zo ya ce, "Me ya faru?" "Ka kwantar da hankalinka, Allah ya sauƙi matarka lafiya, ya azurta ku da samun yara uku." "What?" Faris ya faɗa. "Kai, ko dai wasa kake?" "A'a, ba wasa nake yi ba." Dukkansu suka rufa mata baya zuwa ɗakin da Muskan take. Suna shiga suka tarar da abin mamaki. Gaba ɗayansu suka zube suna masu yin sujudu shukur suna godiya ga Allah. Faris ya ɗau tsawon lokaci a haka kafin ya ɗago kansa, hawayen farin ciki kwance a fuskarsa. Ɗaya bayan ɗaya suka soma ɗaukar yaran. Duk abin nan da suke, Muskan na bacci bata sani ba, saboda tsantsar wahalar da ta sha ya sa ta baccin dole. Zama ya saitin fuskar Muskan yana kare mata kallo, wutan son tana sake ruruwa a cikin zuciyarsa. Ana haka Muskan ta buɗe idanuwanta, karab ya sauka a cikin na Faris, da sauri ta juya masa baya. "Baby boy," ya faɗa, hakan ya dawo da hankalin su Mom gaba ɗaya kansu. Da sauri Mom ta taso ta zo wajenta ta ce, "Daughter, kin tashi? Sannu my baby." Har yanzu ta ƙi juyawa ta kalle su, ikon Allah ta haihu kuma ana ce mata baby. Mom ta gane, don haka ta ce, "Faris, ɗan fita, ina zuwa." Ba musu ya fita yana ta kallon Muskan, kamar ya je ya rungume ta yake ji. Dad ma ya fita, don haka Muskan ta juya, hawaye take yi. Da sauri Mom ta soma share mata tana faɗa mata kalamai masu daɗi. Sai da Mom ta samu ta kwantar mata da hankali tukunna ta ce a bawa yara nono. Nan fa wani darin ya tashi saboda Muskan ta ƙi bawa yara nono, har sai da Mom ta tsawatar mata tukun ta basu. Ɗaya bayan ɗaya tana yi, hawaye na kwarara a idonta saboda zafin da take ji. Ga yaran zuƙa suke yi kamar ba gobe. Sai da Mom ta tabbatar nonon ya ishi yaran tukun ta karɓe su ta kwantar da ta fita. Kamar jira Faris yake tana fita, ya shiga har inda take ya je ya zauna kusa da ita ya ce, "Baby boy." Banza ta yi da shi ta juya masa baya. "Baby boy, please, ko kina so na sauko a gwiwa ne?" Jin zai sauko a gwiwa ya sa ta yin magana, da sauri ta ce, "Ya isa." "Da gaske kike, baby boy?" "Eh, da gaske nake yi." "Okay, thank God," ya faɗa ya miƙe tare da hugging ɗinta yana sauke wani wahalallar ajiyar zuciya. "Sannu baby boy," ya ce. "Ni fa ba ruwana da kai," ta faɗa a shagwaɓe. "Mai na yi kuma? Ba kai ne ba." Sai kuma ta yi shiru. Kallon ta ya cikin ido, ya gane mai take nufi, don haka ya kai hannunsa cikinta yana shafawa. "Stop it, ba na so." "Me yasa kawai haka?" "Ina shafawa ne na ji ko akwai ɗayan baby na a cikin ki shi yasa." Dukan wasa ta kai masa a ƙirji ta ce, "Cabɗi, wa zai sake haihuwa? Ai na gama haihuwa." "A ina kika gama? Ai nan da shekara ɗaya ma za ki ƙaro min wasu ukun." "Ka dai ji na faɗa, ni na gama." "Yanzu sabida ɗan wannan abin za ki ce kin gama haihuwa?" "Dan fa kai baka ji ba ne yacce na ji shi yasa." "Oh, sorry." Dariya ya kwashe da shi ya kai mata kissing ɗaya a wuya. Dariya ita ma take ta ƙyalƙyala, sai da ya tabbatar ta zama cikin farin ciki tukun ya ƙyale ta. Ɗebo babies ɗinsu yayi ya kawo su, kallon yaran suke, ga su farare kyawawa da su, masha Allah, komai nasu na Faris ne, macen ne kaɗai ke kama da Muskan, kuma tana da gashi a kanta, tabarkalla. Faris ya ce, "Baby boy, ki gani." "To banda abin ke mai littafi, an taɓa haihuwar jariri ne kai sol-sol kamar na maƙocinmu da na sa ma ido, fi sabilillahi." Faris ya ce, "Baby boy, kin gani, baby girl ɗin na kama da ke. Kai ma haka mazan na kama da kai." Murmushi suka ci gaba da hira abinsu cikin so da ƙauna. Kwanansu ɗaya a asibiti aka sallamo su suka dawo gida. Kulawa iya kulawa Muskan na samu daga sirikinta da mijinta.
Komai take so shi ake mata, ba a bari ko kwata-kwata ta yi ƙwaƙƙwaran motsi. Komai mata ake har zuwa ranar suna. Ranar suna yara maza sun ci sunan kakanninsu maza, mace kuma ta ci sunan kakarta ta wajen uba. Ana kiran mazan Abid da Abidin, macen kuma Danin. An sha shagalin suna wajen taro. Duk dai kowa da kowa ga sunan ta lissafo sunayen gidansu kaf, to ni dai ba zan lissafo ba. An gama suna lafiya, nan fa aka zo wajen da Mom ta ce za ta gida da Muskan a mata wanka, tab nan fa daru ya tashi. Dan turjewa Faris sai ya ce sam ba za a tafi da Muskan ba, sai da Mom ta ɗaga masa tsawa ta ce wannan al'ada ce, dole a tafi da ita. Ba dan ya so ba haka yana gani aka tafi da baby boy ɗinsa. Kusan kullum Faris na gidan, tare ake wankan 40 da shi, sai dai sam Mom ba ta barinsa shi ɗaya da baby boy don tsaro. Kwana 40 cif aka yi kan aka mai da Muskan gidanta bayan ta sha gyara wajen Mom, ta fito sak amarya, ga yara sai wayo suke yi. Ran da aka kai ta sai da Faris ya fanshe duk kwanakin da ya ba ita, tsabar daɗin da baby boy ta yi har kukan daɗi sai da ya yi, ya yi ta sa mata albarka ba adadi. Bayan shekara 5, su Muskan manyan mata, an zama big woman, an kammala digiri har an soma aiki, ga kuma business da take na saro kaya daga Dubai zuwa nan gida Naija. Babban plaza Faris ya buɗe musu da sunansu, Musfar Plaza. Yana ɗaya daga cikin plazas da ake ji da shi a garin Abuja. Arziki ya bunƙasa, Faris ya samu ƙarin girma a ofis, yanzu yana da matsayi babba. Muskan na kicin tana girki abinta, sauri-sauri take ta kammala don Faris ya kusa dawowa. Ta gama komai ta jera a dining table, ta gyara ko ina fes-fes, sai sheƙi gidan yake. Ga wani uban sun ƙamshin turaren wuta da ke tashi, ɗaki ta kama hanyarsa tana ƙwallawa Danin kira. Amma ta ji shiru. Ta ce, "Kuna ina ne?" Ta buɗe ɗakinta ta shige, turus ta dakata daga inda take, abin da ta gani shi ya mugun bata mamaki. Danin ce zaune gaban mirror ta caɓa ado kamar wata babba. An daddafta concealer ga foundation sai eyeshadow da ta ɓata fuskarta da shi. Nufo ta Muskan ta yi ta ce, "Me kike yi haka, Danin?" Ido ta zazzaro waje ta ce, "Babu." "Kina ƙarya ne, me a fuskarki?" "Mommy, ba komai fa." "Za ki yi bayani ai." Tana ganin Muskan na nufo ta, ta ɗiba a 360 ta bar ɗakin. Karo suka ci da Faris yana shigowa shi da Abid da Abidin. Ga Muskan ta biyo ta bayan Faris, ta je ta ɓuya ta ce, "Please Daddy, ka faɗa mata ni ba abin da ne, kar ta bige ni." Zagayowa ya da ita gabansa ya ce, "Princess, me kika yi kuma?" "Daddy, kwalliya ne fa, duba," ta nuna masa fuskar ta. Dariyar da yake shirin fita ne ya kubce ya fito, daga shi har brother ɗinta suka sa dariya. Rai Danin ta haɗa ta ce, "Kuna mun dariya ko?" Dariyar Faris ya tsagaita kan ya ce, "Princess, wannan ai ba kwalliya ba ne, dodanniya kika zama. Duba," ya ciro mata wayarsa yana nuna mata fuskarta a gaban wayar. "Ni dai a'a kwalliya ne." "Rufe man baki mara kunya kawai, zan zane ki fa yau ɗin nan," in ji Muskan. "Daddy, ni fa ka faɗa mata ta daina damuna da surutu." "Kin ji Mommy, ki daina damun Princess da surutu." "An ƙi a yi ɗin, dama kai ke goya mata baya ai." Madam, kar ki taɓa Princess, ka ji da shi. Ai kai da ita ɗin Abidin Abba na da Abid, ku zo mu tafi abinmu. Mu bar su ko? Eh Mommy, mu je. Tare suka tafi suka bar Faris da Danin. Baki ta cinno gaba ta ce, "Daddy, ni Mommy ba ta so na, sai su Abidin take so." "Kar ki ce haka, tana son ki, sai kin fara jin magana za ta nuna miki." To Daddy, zan fara jin magana. "To Princess, mu je yanzu na wanke miki fuska." "To okay Daddy," ya faɗa bayan ta ɗile bayansa. Ɗakin sa suka nufa, ya yi wanka ya shirya cikin three-quarter jeans da simple shirt, ya gyara wa Danin fuska ita ma, suka kama hanyar falo. Sun tarar da su Muskan suna zaune suna kallo abinsu suna ta ƙyalƙyala dariya, sai abin ya baiwa Danin sha'awa. Da gudu ta yi wajen Muskan, Muskan na ganin ta ta ce, "Tafi can wajen daddyn ki, kar ki zo wajena." Fuska ta maraice tana shirin yin kuka. Faris ne ya ce, "Princess, ki yi haƙuri," ki ce ta yi haƙuri. "Ki yi haƙuri Mommy, ba zan ƙara ba." Murmushi Muskan ta yi ta waro mata hannaye ta zo da gudu ta faɗa jikinta. Muskan ta ce, "I love you, my super amazing mom." "I love you too, my princess. Ki rinƙa jin magana kin ji ko?" "Eh Mommy, daga nan na zama good girl." "Yauwa my baby boy." Ta ba ta peck a kanta. "Thanks Mommy." "Sannu my princess." Faris da ke tsaye tun ɗazu yana kallon su sai yanzu ya ƙarasa wajen su ya zauna. Muskan ya jawo ta jikinsa, a kunnen ta ya raɗa mata, "Ina jin yunwa." Ita ma a kunne ta ce, "Mu je kan dining na baka abinci." "No, ba shi nake so ba, ɗayan zaki bani." Ta gane sarai, don haka ta ɗau throw pillow ta wurga masa ta ce, "Ba zan bayar ba. Ko ta ƙarfi sai na yi." Shi ma ya ɗau filon ya wurga mata. Wasan wurge-wurge suka soma yi dukansu har da yaransu. Can da suka gaji dukkansu Faris ya jawo su ya yi hugging ɗinsu ya ce, "Ina son ku duka."
Musfar, Allah ya bar mu tare, in ji Muskan. Amin baby boy, ai kin riga da kin zama jinin jikina. Kai ma haka ka zama jinin jikina. Duk dariya suka sa abin sha'awa. Kai kai wayyo. Alhamdulillah, to Allah ya aure ga mara kwabo, yau dai mun samu mun gama. Wai wannan baby bo, wannan baby bo, ina baby bo. Yau ko dogon sharhi ba zan yi ba, tsabar yadda na gaji da littafin nan. To, kuskuren da ke ciki Allah ya sa mu gyara, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode.